سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Suratul Mudaththir. Wannan sura makiya ce, ita ma a Makka aka saukar da ita. Tana daga cikin farko-farkon ayoyin da suka sauka a farko. Hamsin tana da aya hamsuna, tana da aya 55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sababin saukarta shine sababin saukar waccan surar da muka fita. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. Azzim min shirki min ishrakil mushrikina, wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka, war rijza fahjur, ka ƙaurace wa gumaka, wala tamnun tastakthir, kada kai kyauta kana mai neman a baka fiye da ita. Duk lokacin da ya Rasulullahi kai kyauta, kar kai tunanin a baka fiye da wannan kyautar da kai, kar kai haka. Wannan wajibi ne aka wajabta wa manzan Allah ya yi haka. To amma mu idan mun yi haka, to ba laifi muka yi ba, amma ba mu kyauta ba dai. Da abin da za ka yi kyautarsa ko za ka yi wani abu, kawai ka yi shi don Allah. Wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri da lamuran Ubangiji wajen umarni da hani.
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا.
Fa'iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fadhalika yawma idin yawmun asir, wancananka ai waqatun naqar shine lokaci na busar, yawma izin a wannan ranar, yawmun asir, rana ce mai wahala, mai wahala lamari, alal kafirina akan kafirai, gairu yasir, ba mai sauƙi ba ne, akwai bala'i, Allah kiyaye. Zarni, ka rabu da ni, wa man khalaqatu wahida, da waɗanda na halicce su tallin tal ƙwallin ƙwal. Kaga da Ubangiji ya tashi zai halicci ɗan adam, sai ya halicce shi shi kaɗai, ko riga babu, saboda tsabagen talauci da babu. Haka ka zo duniya. Da za ka zo, da aka zo da a ce da kai me kake da shi, babu, za ka ce ba abin da kake da shi. Allah ya yi maka hanyar da kake cin abinci kafin ka zo duniya, kana cikin mahaifiyarka, hanya ɗaya ce ta cibiyar nan. Idan ta ci, a tace mai kyau a sama. In ka ci ka ci ka ƙoshi, sai ka kama wutsul-wutsul a ciki, ka dako nan ka dako nan, kana ganin a duk duniya ba wata duniya da ta kai wannan duniyar. Rana ɗaya Ubangiji zai ce fito. To da an ce ka fito kuma shikenan, kana fitowa abin da za a fara maraba da kai shine a samu reza ko almakashi a keta ma jiki. Shikenan an tsinke ka tsakaninka da mahaifiyar, an raba ku, sai kuka. To daga nan fa za ka fara haɗuwa da arziki. Arziki na biyu da zai fara, na farko da za ka fara haɗuwa da shi shine za a yi ma wanka, a wanke ka, Dan a duniyar da ka fito, inda ka baro, ba duniya ba ce wacce ake wanka. Eh, to yanzu za a yi ma wanka, a shafe ka, a ɗumama ma jiki, ka ji wani irin sauyi, a tsebo kaya a sama waɗannan sunanka naka. Gobe ma wani sabon za a sama, jibi ma wani sabon za a sama, wani sai ya 40 ma ba a maimaita maka kaya ba. Arziki ka fara kenan. To arziki na uku wajen cin abinci, da guda biyu ne, guda ɗaya ne, in ta ci sai a tace shi a zira ma shi ta cibiyarka, shi kenan ya shiga. To yanzu ka dawo hanya ta zama guda biyu. Nonunanta shine abincin. Ta baka nono ka sha, in ka sha ka sha ka sha sai ta sake juya kana, sai ka sake sha. To yanzu kaga hanya biyu kenan. To haka za a tafi a yi ta tafiya. Sai ta kiyaye, za ta kiyaye kuma abin da za ta ci. Idan ta ci wani abu wanda zai ɓata mata ciki ko zai ɓata mata wani abu, to kai ma sai ya haɗu da kai, saboda wannan abin da ta ci shi ake zuba mata a shi a nonon, shi kuma za ta shayar da kai. Haka ne. To ba za ka ankare ba sai ranar da aka ce an zo yayi. Gidan da makota sai sun san an yaye ka, musamman a samu marar haƙuri. Ya dinga zabga ihu kenan. A sami wani magani wanda ake yi na bacci a matsa ma wai dan kai shiru, amma kana tashin nan fa ihun nan zaka ƙara. Idan ana baka madara, da kana shan nono kuma ana haɗa ma da madara, to ranar fushi zai yi. Madaran ma an kama ba zai sha ba, saboda shi wannan nonon fa yake so ya dawo. Ya girma bai san ya girma ba, saboda haka sai a yi mata ƙarfi cin tuwo. Saboda haka yana ihu yana komai, za a yaye shi, yana jin haushi. Hanyoyin arziki da zai ci abinci guda biyu shi yake wa ihu. To daga nan sai Allah ya masa wani arzikin da ya fi wannan. Menene arzikin? Shine shinkafa, tuwo, wane ne, sai ka lissafa abinci kala-kala. Haka za a zauna ana mammatsa masa, ana lallakutsa masa, ana lashewa. Kaga ya ci sau uku, kaga ya ci sau huɗu, kaga ya ci sau biyar, ana ba shi ruwa yana sha. Wani arziki da baka ma san me ake haɗa ma a baka ba. To ana nan ana nan tafi, sai gashi ya girma, ya fara girma, sai ka ji ya fara cewa a bashi, a sa masa abincinsa, yau bai ci abinci ba. Da a can wancan lokacin bai san wannan ba. Yana nan sai a saya mar da takalmi, ya fita taka nan ya taka nan. Wani in ya fita da takalmin ma ba zai dawo da shi ba, ya zubar. Haka iyaye za su ta haƙuri. Haka haka ana nan ana nan, da ya ji yunwa gida zai dawo, a bashi abinci. In an gama ya ce a bashi alawa ko abin da zai ci ya sha ya fice. To ana nan za a ƙara gaba, sai ga an fara bashi ‘yan naira 5 ko 50, ya fara riƙewa. Kaga arziki ya fara ƙara ƙara yawa. To inda za ka sa yaro a gaba ka ce ka ɗauko naira 50, ka ɗauko naira 1000 ka bashi, ka ɗau naira 5 ka bashi, wani naira 5 ɗin nan ita zai ɗauka, saboda ita ce iya dai gejin arzikinsa, ita ya san yadda ake da ita. Amma waccan ko ganin ta iya a hanya ba zai taɓa ta ba. Saboda haka alka Allah yake wa kowa arzikinsa. Kuma da ya tashi sai ya ce na hannu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Duk abin da baka ga baka samu ba, to ba kai a cikin shata wannan da aka yi. Kuma wahalar da kanmu muke. Wallahi kafin ka zo duniya Allah ya tanade ka inda za ka zauna, inda za ka yi rayuwa, inda za ka yi nema, matan da za ka aura, ‘ya'yan da za ka haifa, wallahi da Allah ya tsara. Shi yasa wanda ya san haka ya fahimci Allah, to sai ya nutsu, ya daina wahalar da kansa. Mai kuɗi ne kai ko ba mai kuɗi ba, na sha ba da wannan misalin. Za ka shekara 60 a duniya ko 70, amma abin da Ubangiji ya keta ma na arziki, abin da za ka riƙe a hannunka na kuɗi shine naira miliyan 1. Ai kaga ba ƙaramin talaka za a yi ba. Za ka shekara 60, amma daga tashinka zuwa shekarun da za ka yi ka mutu, miliyan 1 aka ƙaddara ma za ka riƙe, ita ce taka. Ba dole ka yi talauci ba.
To wani sai aka ce da shi tiriliyan 10 zai riƙe daga haihuwarsa zuwa mutuwarsa, duk almabazzarancin da zai yi, ba dole kuɗi su taru ba. To a tsare yake, Ubangiji ya rubuta, amma sai mutum ya tashi hankalinsa. Yana da wani ɗan uwa mai arziki baya bashi, wallahi ko ya so ya baka ba zai baka ba, wallahi ko ya so ya baka ba zai baka ba. Waɗannan arzikin da aka rubuta ma naka, ta nan Allah yake wayarin, ya tura ma ta nan, ya tura ma ta nan, ya tura ma ta nan. To in ba a turo masa naka ba, me zai baka? Na wani zai ɗauka ya baka? Allah ya sa ana ganewa. To haka abu Ubangiji yake, kuma duk inda mutum yake ma, kowane irin ƙi yake ma, in dai arzikin naka ne ya je, ko ya ƙi, Allah sai ya kawo ma, dole sai ya kawo ma. To wannan fa shine imani a sa a cikin zuciya. Dan mutum yana rabo kai bai baka ba, karka damu, ta iya ba naka. Yanzu da za a shigo masallacin nan, ce malam ma iya yin rabon yanzu ko sai ka gama karatun? In ce to ai shiru, kowa ya bashi. A zo a fara, ana yi ana yi, maimakon wannan mai jan carbin, sai maimakon ya fara ta kansa sai ya fara ta can. Da aka zo dab da shi sai ya ƙare, ce ai tun da ya shigo na gane cewa ba zai ban ba. Abin da zai faɗa kenan. An gane ko? Inda ya yi niyya, ai kamata in yana shigowa ta waje na ya kamata ya fara. An fahimta? To waɗannan kafin ka aura ka san me ka aura. Kaza ya ce to abinda nake so in baka shawara, to mahaukaciya ka aura. Ya ce idan Allah ya taimake ka mai hankali ce, to shi kenan, amma ka ƙaddara mahaukaciya ce. To in ka san cewa mahaukaciya ce ka aura, in ka ji ta tana ihu, za ka saurare ta? Ai ka san mahaukaciya ce. To ƙalli ka samu masu hankalin a cikinsu. Ita kullum abin da take so ai wadaƙa a ji daɗi, shine ai ita duniya ce kawai. Shi yasa kullum nake wa mutane faɗa, suna iya in an zo ana rigima tsakanin mata da miji, idan ka auna za ka ga majority mazan ne ba su da gaskiya. Ni ban yarda cewa mace ce ba ta da gaskiya ba, rashin gaskiyar su bai da yawa, amma mazan su ne. Kana kwatanta hankalinka ne da nasu. Duk wanda ya ce da kai matarsa ai normal suke tafiya, ba ta ɓata mara ba, ka ce ya fara ƙarya yau, ko daga sama ta sauko saboda tsarki. Amma ka gane wanda ya iya riƙe mace, ya yi haƙuri da ita, ya zauna lafiya da ita, to girmansa ya iso a gurin Allah. Manzo Allah ya ce mal akramun nisa illa karim. Ba kowa yake iya zama da mace ba sai mai girma a gurin Allah. Wani lokacin ta yaɓa ma marar daɗi, ka ga ma ba mamaki ka haife ta, amma magana da za ta gaya ma za ka ga kuma ko a jikinta. Ina jin a cikin satuttukan nan muka karanta wata kalma da iyalan manzo Allah suka faɗa, na ce wallahi in ba da ba dan su ba ne da tuni Ubangiji ya shiga rigimar. A shari'ar musulunci duk wanda ya gaya wa annabi irin wannan haddi ma za a yi masa, amma da yake su ne sai manzo Allah ya musu afuwa, ya roƙa musu Allah. Saboda haka duk lokacin da kake tare da mace, ka gane kai ne shugaba. Kamar wannan yaro, wannan ɗan ƙaramin yaron, a ce za ka zauna da shi, sai ka ce za ka yi mu'amala da shi kamar yadda kake, ya zai gane ka? To ita ma haka ne. Ka fita daga kasuwa ka dawo kana dariya, ta ce da kai yau ya kasuwan ne? A yau alhamdulillah, kin ga wani ma ya bani kaza aka abin. To nawa ka samu kenan? Shine tambayar da ta biyo baya. Ai yau na samu wajen naira 20,000. To alhamdulillah. To ka kashe kunnenka, daga wannan lokacin zuwa dare za ka ji request abin da za ta nema, saboda ta lissafa ma. To yanzu wannan kuɗin a ƙaddara ka ba da kuɗin cefane 2,000, da ka ba da 2,000 a 20,000 shaura 18.
Alal aƙalli kana da wani abu da za ka yi a baka 5,000. To gobe kuma ga 2,000 again, kaga 9,000 kenan ta tafi. To alal aƙalli kana da iyaye, ka ba su ₦3,000, shaura nawa? Shaura bakwai. To abin da za ta faɗo sai ta zo ta yi request na abin da za a kashe 3,000 nata. Kana ƙi, shikenan sai a yi sama, ta yi ta fushi, ta ce dama baka da shi ne, ai ba matsala. Eh, gashi nawa ka samo jiya? Eh, waɗanda suka kalle ni suka ji, in ma sun zage ni matan na yafe musu, amma in muka zo karatu sai na faɗa. Abin da ake faɗa shine abin da Allah ya ɗora ma, ta san nawa kake samu, nawa ka samu bai shafe ta ba. Ka yi rayuwa da ita yadda za ka faranta mata, amma ta san ina ka dosa na samunka kuskure ne. Wallahi za ku yi ta faɗa ne, za ku yi ta faɗa, saboda ƙwaƙwalwa ce da su. Na taɓa faɗa, na ce malam namu ya taɓa gaya min wata magana, ya ce idan ka je ka zo za ta sai ka ba ta kuɗin cefane, alal aƙalla a ce 500 kake ba ta. Da ka dawo sai ta ɗauko ₦100 ta ce shi ne cikon canjinka. To ka ce da ita to ka karɓi naira ɗarinka ka sa aljihu kai gaba. Na ce malam, ai in ni ne sai na yi mata tambaya. Sai ya ce to in kai tambaya sai ka yo ciko. Kuma duk wanda yake magidanci ya gwada haka. Idan ta ce da shi akwai kuɗin sun ƙare shaura kaza, to ka ce da ita to ta yi lissafi, in Allah ya yarda sai ta lissafa ma 1,200, kuma wallahi sai ka bayar. Saboda a nan Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, ko tunani ba za ta yi ba, ka dinga lissafin za a gani an kashe kuma. To saboda haka girma ne da su a gurin Allah mata, ƙima ce da su. Duk wanda ya mutunta su sai Allah ya mutunta shi. An gane ko? Eh, amma rayuwarsu ba irin tamu bace, ƙwaƙwalwarsu ba irin tamu bace. Mu muna da hange, mu hanga can gaba, mu hanga yanzu. Zan ba da wani misali. Duk mutumin da ya samu ₦100,000 ko 10,000, ka ajiye mata, ka ce to wannan yanzu ya gaya min me za a yi da ita. Za ta gaya ma abin da za a yi a ji daɗi. Kyanta kawai a siyo kaji ko a siyo nama ko a siyo kaza, haka za ta gaya ma. Kuma in aka cinye, safiya na yi za ta ce da kai kuɗin cefane. In ka hana kuma ta yi fushi. Wannan maganar haka take. Amma ka samu sai ka ajiye, ka ɓoye a bakka, ka ba ta kuɗin cefane, ka siyo abin da zai yiwu, ka ɗau ‘yar 1,000 ka ce to wannan sa'a ko kati kyasa ya ishe ta. Wai kai wallahi ƙawata wance ma in mijinta ya yi albashi ta san albashinsa. Wance ƙawata ma wance idan ba mijinta ya dawo kasuwa kuɗin ma gaba ɗaya yake ajiye mata ta lissafa. Wallahi za ta gaya ma. Kuma akwai mahaukatan da haka, ko da ke ba mahaukata ba ne, soyayya ce ko? Soyayya ce. Wani bawan Allah ya ce da ni matarsa idan aka yi albashi ma ce ake a kai mata, da an ɗauko a kai mata. Amma ba a yi wata 6 ba sai ga rigima tsakaninsa da ita. Yana lissafi kafin ya ƙare wani kuɗin ya ce a kai mata. Ya zo ya ɗan yi burok, ya zo ya tuntuɓi kuɗi babu. Ya ce a yi lissafi kuma ta lissafe shi. Daga ranar bai ƙara bata ba. To kowane mutum za ka yi mu'amala da shi ka fahimce shi kafin ka fara mu'amala. Ina yawan faɗa mafi yawancin rigingimun da ake tsakanin mata da miji, kai namijin kai ka fara sawa. In ka ga an yi rigima da ‘yan uwanka kai ne ka sa. In ka ga an yi rigima da uwarka kai ka sa. In ka dama uba ba kasafai ake rigima da shi ba. Saboda haka lokacin da za ka auri mace ka fara sanin wa ka aura.
Sirrinka ka ƙyale mata, in ka mutu ta sani. Za ka zauna lafiya. Allah ya kiyaye. Cikin maganganun da muka faɗa, in sun yi wa wani zafi ya ba daɗi, ya haƙuri, amma in suka zo karatu fa zan faɗa. Eh, su ma matan na san suna jiyo ne. Eh, amma kuna da mutanen kirki ne mata. Eh. Wallahi ba kowa ba ne yake iya mutunta mace sai mai kirki a wajen Allah. Saboda irin ɗabi'ar da aka yi su, mutumin kirki ba zai iya zama da su ba. In kana so ka gane mace tana da kirki ko ba ta da kirki, ƙarshe ka ce da ita gobe za a ɗaura mun aure, ka gaya za ta yi. Ko daga sama ta tsakko kan tsarki, ko 'yar annabi ce, sai ka fuskanci haka ne ko in ba ta shaƙe ka ba ma. Jiya wani yana gaya min, ya ce wallahi matarsa ko banza ba ta taɓa gaya mar ba, amma da ta ce da ita za a yi aure, sai da ta ƙunduma mar ashar ƙarara. Na ce to da ta ƙunduma ma mai kai? Sai ce ban ai ba ta taɓa yi min ba. Na ce to yawwa, ka nuna mai hankali ne kai, sai ka rabu da ita. Amma daga baya sai ka gaya mata bayan ta nutsu, sai ka ce ke ce nan fa har dura mun ashar ta yi, sai ta Musa ma, saboda ta gigice. Kishiya ai ba daɗi sosai kuwa. Allah ya kiyaye. Saboda haka in an samu a mutunta su. In ka mutunta su za ka gani in ta zo ta gilma ka ta nisa, sai ka bi ta da kallo. In an ce da kai ai wancan ce, sai ka ce a to ashe wancan ce. Saboda haka su ba sa son karanta, so suke in za su ci abinci su ci su ƙoshi, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwanta a mai kyau, su sha mai kyau. Ka gwada wannan ka gani, wata 2 ka gani in bata canja ba. Ba wata mace mummuna a duniya, babu ita, sai dai in bata samu kulawa ba. Kuma kana riƙewa Allah zai riƙe ma, kana hana su Allah zai hana ka, kana ba su kuma Allah zai ci gaba da buɗa ma. Wannan shine ka'ida ta Allah. Bai abin da mutane ba sa yi shine da yawa abin da ba a yi haka kawai ka ɗau kuɗi ka ce da matarka ungo, menene wannan na baki? A ba kasafai Bahaushe yake wannan ba, kuma ana son a yi haka. Akwai abin da za ta saya wanda ba ta iya gaya ma ba, ba ta je ta saya. Ka samu kuɗi ba ta bagatatan, ka san me take ci. Yanzu in ka ce da wani ya gaya ma abin da matarsa take so guda 10 wanda ba abinci ba ne, ka haɗa shi da aiki. Shi kawai aure an yi aure, kawai shi harkar business ɗinsa kawai yake. Shi da ita in ya fita tun safe sai dare, in ba isa ba ƙwanƙwasa ƙofa zai ko kuma mukulli zai sa ya buɗe. Na'am.
وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Allah ya ce na ku ƙyale ni da wanda na halicce shi shi kaɗai. Waja'altu lahu malan mamdudan, na sanya masa dukiya cikakkiya, na bashi ita da yawa. Zai gan shi yana takama, yana tunƙaho, ya manta lokacin da aka haife shi, shi da wa aka haife shi, shi da me aka, da kuɗi aka haife shi, da dukiya aka haife shi, tsirara ma ya zo.
وبنين شهودا.
Wa banina shuhudan, kuma muka bashi ‘ya'ya, ya shaida fa mun yi mar haka. Wa mahattu lahu tamhidan, muka shimfiɗa masa rayuwa mai kyau.
ثم يطمع.
Summa yatma'u an azid. Na bashi, Allah ya ce, ba gori Allah yake ba, wa'azi yake. Ya ce na baka dukiya mai yalwaciya, na baka ‘ya'ya, na shimfiɗa ma rayuwa da lafiya, na baka. Ya ce duk wannan abin da na yi masa, summa yatma'u an azid, wai ƙari yake nema in sake mara. Yanzu da Allah wanda ya shekara 70 aka ba shi biliyan 1 ko tiriliyan 1, ai kamata yi ya dawo gida ya zauna, don ba zai iya cinye ta ba har ya mutu wallahi. Amma sai ka ga yadda suke neman, mu ba ma yin haka. Ba haka ba ne? Za ga wanda ya kana kuɗi ne kana ƙara bazama, Ba haka ba ne? To haka abin yake. Kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر.
Kalla, ya ce kalla, bari wannan maganar. Innahu kana li ayatina anidan. Shi ɗin nan, wannan ɗin nan da ake baku labari, to ya kasance ga ayoyinmu mai tsaurin kai ne, taurin kai, yaƙi miƙa wuya. Sa'urhiquhu sa'uda, zan tilasta masa shiga wahala. Innahu fakkara du'ani lamma amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da yayi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hamalahu Abu Jahalin alal kufri, sai na Abu Jahal ya ɗauke shi a bisa kafirci, ya gaya masa wasu maganganu. Wa ƙaddara, kuma ya yi tunani a kan kansa. Ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da manzan Allah, manzan Allah ya karanta masa alƙur'ani, ya ji alƙur'ani, sai ya gaya musu ya ce wannan alƙur'anin wallahi ba waƙa ba ne, wannan alƙur'anin ya ce wallahi ba magana bokaye ba ne. To shi ne shi Abu Jahal ya ce da shi, to ai ba matsala, ai kai ɗin nan ai ya baka wani abu ne kafin ka fito. Shi yasa shi ma Abubakar ai mai arziki ne, sun haɗu sun ma dumus, shi sa. To fa da ya ga haka, to sai ya canza. Faƙutila kaifa qaddar, to faƙutila, Allah ya la'ance shi ta ƙaƙa. Summa qutila, sannan karo na biyu Allah ya la'ance shi. Summa nazar, sannan ya duba fi wujuhi qaumihi. Summa abasa, sannan ya ɗaure fuska. Wa basara, ya murtike ta. Summa adabara, sannan ya juya baya ga barin imani. Wastakbara, yayi girman kai. Faqala, sai ya ce
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah ya ce faƙala, sai ya ce fi ma ja'a bihi, cikin abin da ya zo da shi, ya ce in hadha, wannan abin da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, illa sihirun yu'thar, sai ya ce wannan sihiri ne da aka rawaito.
In hadha, domin wannan, illa qaulul bashar, ba ce magana ce ta ɗan adam. Sa'uslihi saƙar, da sannu za mu shigar da shi saƙar, shi ta ce wuta. Wa ma adraka ma saƙar, me ya sanar da kai mecece saƙar, wa ya sanar da kai ita? To ita saƙar ɗin nan la tubqi wa la tadhar, idan aka jefa mutum a cikinta ita saƙar ba ta barin wani kwari a cikin jiki, nama ko wani ƙashi, sai ta murƙushe shi. Shine la tubqi wala tadhar, ba ta barin ɗan adam ya huta. Ka san idan mutum aka yi a duniya aka kama shi, za a hukunta shi, in aka yi aka yi, ai su ma waɗanda suka yi za su koma su huta, shi ma a ƙyale shi ko? To a lahira ba haka ba, su waɗanda Allah yi ba na a huta ba ne. Saboda haka kawai lawahatun lil bashar, abun ƙonewa ne ita wutar, abar ƙonewa ce lil bashar, ga ainihin fatun mutum. Alaiha 19, akwai mala'iku guda 19 a kanta, mala'iku guda 19. Amma malamai suka ce mala'ikun nan da aka ce guda 19, ana nufin duk mala'ika ɗaya yana da bataliyarsa wacce yake ba su command. Kaga bataliya a cikin wuta kenan, bataliya 19. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya wato ma'abota wuta ba, ba mu sanya wato iyakarsu ba face ta zama fitina ce wato ga waɗanda suke kafirai. Liyastayqina allazina utul kitaba, dan waɗanda muka ba su littafi su yi yaƙini, su tabbatar, su gasgata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yazdada allazina amanu imanan, waɗanda suka yi imani kuma daga cikinsu su ƙara imani. Wala yartaba allazina utul kitaba law jaa adad fi taurati wa adad akhir fil qur'ani mukhtalifan lawaqi irtiyab. Ba wani bambanci, abinda muka zo da shi a cikin wato at-taura shine dai a cikin alqur'ani, sai dai ƙarin bayani. Wal mu'minuna, mu'minai kuwa, wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zuciyarsu akwai shakku, wal kafiruna, kafirai, ma za su zaka ji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misali? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, haka nan Ubangiji yake batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma yake shiryatar da wanda ya so. Ashe ba tarin karatu ba ne yake sa a haulayin shirya, ashe ba jahilci ba ne, rashin ilimi ne yake sawa a haulayin shari'a, ashe ba mulki ba ne ko kuma kuɗi, ashe Allah ne yake shiryar da wanda yake so. To Allah muna roƙonka ka shiryar da mu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba kowa ya san rundunar Ubangiji ba sai shi. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar, wannan bata zama komai ba face wa'azi ne ga mutane.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Yace kalla, bari wannan maganar, wal qamari, Allah yana rantsuwa da wata, wal laili, Allah na rantsuwa da dare, idh adbar, yayin da ya shuɗe. Innaha, lallai ita, a wasubihi idha asfar, Allah yana rantsuwa da lokacin asuba yayin da gari ya waye yayi sha'a, shine ainihin asfar. Innaha, haƙiƙa ita, la ihdal kubar, ɗaya ce daga cikin bala'o'i da za su faɗo. Naziran, wato gargaɗi ne, lil bashar, ga talikai, ga mutane. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, ga wanda ya so daga cikin ku ya jinkirta ya gabatar da alkhairi wanda zai zame masa tafarki zuwa ga aljanna, aw ya ta'akhkhar, ko kuma ya jinkirta ya ƙi yin alkhairi ya tafi zuwa sharri wanda zai zame masa jagora zuwa ga wuta. Kullu nafsin rahina bima kasabat, ai kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai za a kama ta da sababin abin da ta aikata, illa ashabal yamin, sai ma abuta dama. Ai can suratul waqi'a an ce ko wa ashabul yamini ma ashabul yamin. To saboda haka akwai ashabul shimal ma ashabul shimal. To saboda haka akwai yan yamin, Allah ya sa muna ciki. Su kuma su ne muminai waɗanda suka samu nasara, suka samu tsira. Fi jannatin yatasaalun, suna cikin aljannatai, yatasaalun, suna tambayar junansu a tsakaninsu, anil mujrimin, akan mujrimai kafirai. Ma salakakum fi saqar, suna tambaya me ya shigar da ku cikin wutar saqar. Qalu, sai kaji sun ce lam naku minal musallin, ba ma sallah ne. Wa lam naku nud'imul miskin, ba ma taimako, ba ma ciyar da miskinai. In na ga ma za a yi hanawa nake yi. Wani na nan ya shiga cikin la haula wala quwwata, ina da yadda zan yi in cece shi, in taimaka masa, naki. Kuma ina da wanda in ne wa magana zai yi, naki. Wadawa da wannan rana ita ce ranar alkiyama, muka ce ba mu yarda cewa za ta tashi alkiyama ba, hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Mu tsaya iya nan? Ya aka yi shi ba ma tanfa'uhu shafa'atu shafi'i, mai ceto ba su da wanda zai cece su, ko kuma ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Fama lahum, me ke gare su, an tazkirati, gabarin ainihin wato tunasantarwa, mu'ridina, suna masu bijirewa. Ka annahum, kai ka ce su, humurun, jakuna ne, mustanfara, wato masu gudu, farrat min kaswara, wato masu gujewa zaki. Bal, bari dai, yuridu kullu mur'in minhum, yuridu kullu mur'in minhum, mutum ɗaya, mutum kowane mutum daga cikinsu, an yi uta, yana son suhufan munashshara, ya zama takaddunsa wato munashshara, abin ɗaiɗaitawa. Kalla, bari dai, bal la yakhafuna al-akhirah, ba sa tsoron ranar lahira. Kalla, bari dai, innahu, shi alqur'ani, tazkiratun, wato wa'azi ne, faman sha'a zakara, wanda ya so To Qur'ani ya tunasantar da shi. Wa ma tazkuruna illa an yasha Allah. Ba kowa alqur'ani yake wa tunasantarwa ba face wanda Allah ya so cikin mashi'arsa. Duk wani azin da zaka yi wa wani ba zai ji ba. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Shi Ubangiji shine wanda ya cancanta a ji tsoronsa, wa ahlul maghfira shine wanda yake ba da gafara.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
To na'am. Suratul Qiyama. Wannan sura ce, idan an ce alƙiyama, wannan baya ba sai an yi wa mutum bayani me kiyama ba. Makiya ce ita ma, tana da ayoyi 40 ko kuma 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi yawmil qiyama. Wannan la ɗin za'ida ce, ƙara ta ake. A Larabci ana cewa wannan za'ida ba ta da wani amfani, kawai dai an sa ta. Abinda ake nufi, uqsimu bi yawmil qiyama, Allah yana rantsuwa da ranar alƙiyama. Wala ɗin nan shi ma za'ida ne. Uqsimu bin nafsil lawwama, Ubangiji yana rantsuwa da rai ko kuma zuciya wacce take lawwama, mai zargi, mai zargin kanta. Wato wannan zuciya ce ta muminai mai zargin kanta. Idan ta ba Allah, ta ba Allah, gani take kamar ba ta yi ba. To wannan alama ce ta muminantaka. Ayahsabul insanu, mutum wato kafirai suna zato, allan najma'a idama, ba za mu tattara ƙasusuwa ba, mu tattara shi guri ɗaya, lil ba'si wal ihya, dan tashi da rayawa. Bala, za mu iya, najma'uha, za mu tattare ta, qadirina, Allah ya ce mu masu iko ne, ma'a jami'aha, tare da haɗa ta, ala an nusawwiya banana, mu tattara ta, mu daidaita, bananahu shine ‘yan yatsu. Idan muka zo za mu tashi mutum yana kabari, za mu haɗa shi, kowane yatsa zai zauna inda yake, ba za mu yi kuskure ba daga wannan yatsa mu ɗauko shi mu mai da shi wannan, mu mai da shi wannan, mu a yadda yake haka zai yi. Mu bar shi haka ko? Alhamdulillah. Mun kai aya? To alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Waɗanda ake ‘yantawa cikin wannan wata, Allah ya sa mun shiga.